Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 22. A bayanin da likitan ya da wanda sauran likitocin suka yi, babu wanda Aliyu ya fahimta. Ba wai dan baya jin turanci ba, sai dan jin abin wani bambara kwai. Wai ƙodata ta ƙone. Kamar ya ƙodan mutum za ta ƙone? Ba ma lalacewa ba? Sannan duka duka yaushe aka saka mata ƙodar da za a ce ta ƙone? Gaba ɗaya rikicewa ya tashi da sauri ya fice daga ofis ɗin ba tare da ya jira likitan ya gama bayaninsa ba. Ba wani daɗewa su Ammi suka yi a asibitin ba. Bayan likitan ya gama musu bayani suka fito suka samu Aliyu a tsaye, duk ya rikice kamar ba shi ba. Shi kanshi ya san Allah ne kaɗai ya iya haka. A ce ƙoda ta ƙone? Gashi dama ƙoda ce wadda ta rage da aka dasa mata. Sai kuma a ce ta ƙone? Kamun ma a samu wata ai aiki ne. Sannan ba zai yiwu a ce za a yi ta mata dashen ƙoda ba. Dan in an samu wata rana ba lalle a samu ba. Mama Fulani ce ta tsaya tana ta bashi magana, tana ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Har wata ƙanwar mahaifiyar Rahama ta shigo duba ta. Ya san dokar asibitin ba a kwana da sunan jinya, amma haka ya karya dokar ya zauna a kujera ya saka matarsa a gaba yana ta kallanta, hannunsa kuma a cikin nata, ji yake kamar ya cire mata ciwon a take ta tashi. Jikinsa ne yake taraya masa cewar mutuwa za ta yi ta bar shi. Sannan ya san shi dai idan har matar shi ta mutu to shi ma ba zai iya rayuwa ba. Ta ya ma zai rayu babu Rahama? Haka ya saka ta a gaba yana ta kallanta. Misalin 12 ya aika wa Nasir saƙon abin da yake faruwa. A take Nasir ya kira shi, sai kuma ya kasa ɗauka kawai ya tsira wayar ido yana ta kallo. Duk ya rikice ya rasa inda zai saka kanshi. Haka ya sa matar shi a gaba yana ta kallo har garin Allah ya waye, bacci ko kaɗan bai leƙa idonsa ba. A wani masallaci da ke nesa da asibitin ya yi sallah asuba, gaba ɗaya addu'arsa Rahama yayi wa. Da ya fito daga masallacin sai ya zauna a cikin motarsa ya kifa kansa a jikin sitiyarin mota yana sauƙi ajiyar zuciya. Idansa na masa nauyi. Kiran Nasir ne ya shigo wayarsa amma ya kasa ɗauka. Har ta yi ringin ta katse aka sake kira. Gaba ɗaya kasala yake ji, yana jin shi ma kamar ba shi da lafiyar. Sako ya tura wa Nasir na adireshin inda yake, sannan ya kwantar da kujerar ya limshe idonsa. Cikin mintuna da ba su fi 20 ba Nasir ya iso gurin. Babban masallaci ne, amma hakan bai hana shi gane motar Aliyu ba, domin irin ta bata da yawa a garin Abuja. Yana buɗe motar Aliyu ya buɗe idonsa da suka kaɗa suka yi ja yana kallon shi. Ya jikin nata? Aliyu ya yi shiru bai ce masa komai ba, sai yawo yake da idonsa kamar mara gaskiya. Nasir ya dafa shi. Aliyu, ka kwantar da hankalinka. Wani irin na kwantar da hankalina? Cewa fa aka yi ƙodarta ta ƙone, ko baka gane ba? Na gane, amma me likitocin suka ce? Aliyu bai ce masa komai ba ya jinginar da kansa a jikin stiyarin yana sauƙi ajiyar zuciya, can kuma ya ɗago ya kalli Nasir. Saboda ƙodar nan ta zalunci ce ko? Shi yasa ta ƙone? Ko kuma saboda Ata ta ce ba za ta amfanar da Rahama ba? Ta mana Allah ya isa fa. Gaskiya ne Aliyu, zalunci kaɗai banda addu'ar da ta yi muku ma ya isa ya sa wani abu ya faru. Domin ita wacce aka cire ba mu san halin da take ciki ba. To idan na bata haƙuri fa? Nasir ya saurin taron numfashinsa, kar ka tunkare ta kai tsaye yanzu. Tuntuni ya kamata kai wannan kuma ba kai ba. No, baka san yadda nake ji ba ne a yanzu Nasir. Ba na son na rasa Rahama. Ai ba cewa akai zaka rasa ta ba, amma a'a, haƙuri kawai zan bata Nasir. Ya faɗa yana jan murfin motarsa ya rufe. Cikin sauri Nasir ya nufi tashi mota ya shiga ya bi bayan Aliyu. Ata. Na tashi da safe da zazzaɓi da kuma rashin kuzari. Duk abin da ya faru jiya sai ya zame min kamar mafarki, ciki kuwa har da magana da Musi ne min. Bayan na gabatar da sallah asuba na ɗauki jakata na nufi gadin na shanya duka kayana da suka jiƙe. Sannan na shiga ɓangaren Mama Fulani na fara gyara falon, sannan na dawo ɓangaren Ammi na gyara mata nata. Ina cikin saka air freshener na ji tana faɗin, jiya biki dawo karɓar abincin dare ba. Ko da yake mun fita mun je asibiti, amma ni da wuri na dawo saboda Alhaji. Abubuwa biyu ne suka tsaya min a rai. Zancen Alhaji na san tana da miji da suke tarayya ita da Mama Fulani. Domin wani lokacin ina ganin yadda suke ƙoƙarin shirya abinci ko wani abun wanda yake nuna mijinsu suke yi wa. Amma ban taɓa jin zancensa a bakinsu ba, haka ma a gurin 'ya'yansa. Ban kuma taɓa cin karo da shi ba. Fitarsa da shigowarsa duka ban taɓa gani ba. Da wace mota yake fita ko yake shiga cikin gidan ban taɓa sani ba. Sai kuma zancen zuwa asibiti. Waye ba lafiya? Kamar ta san abin da nake sakawa a raina sai na ji ta ce wallahi matar Aliyu ce ciwon ta ya tashi. Da sauri na kalle ta. Me yake damunta? Wai ciwon koda ne, dama tun tana karama take fama da shi har ta girma. To sai daga baya kodojin biyu duka suka lalace. Da ƙyar aka samu wata aka siya aka dasa mata a waje. Yanzu kuma wai kodar ta ƙone. Wallahi ni yarinyar nan tausayi take bani. Wannan jarabawa ta rayuwa har ina. Wani yanayi na ji shi ba daɗi ba shi kuma ba baƙin ciki ba.
A take na girmama Allah a zuciyata, lallai sakamakon zalunci ba mai kyau ba ne. Ƙoda ta ƙone, abin da ban taɓa ji ba, sai dai na ji an ce ta lalace. Amma wani iko na Allah yau na ji an ce wai ta ƙone. Lallai Allah ba a zalumin kowa ba ne. Lafiya? Ta tambaya. Ashe kallo na take ta yi tun ɗazu ni ban sani ba. Har na buɗe baki ne magana sai muka ga an turo ƙofar falon an shigo. Kamal ne fuskarsa ɗauke da murmushi yana sanye da yunifom ɗin sojoji. Sun yi matuƙar yi masa kyau, abinka da dogon mutum. Sai ya yi kyau da kakin kamar yadda na gan shi a wancan karan. Leda jiya ce a hannunsa. Kai tsaye ya nufo inda nake yana gaisawa da Ammi. Da alama ya saba shigowa gidan, domin ita ma na ji tana masa ƙorafin ya daina zuwa kwana biyu, kamar da yadda na ji Mama Fulani ta masa a wancan lokacin. Wallahi aiki ne ya min yawa. Yanzu ma Kaduna zan je da safen nan, saƙo kawai zan ba wannan maman taki. Kallonsa kawai Ammi take har ya ƙaraso kusa da ni ya miƙa min ledar. Ga kayan ki nan. Tsayawa ne ina kallon ledar kamar mai shawarar karɓa, sai ya aje min ita yana kallon agogon hannunsa. Za ki ɓata min lokaci ko? Na shiga can aka ce min kina nan. Da haka ya juya ya nufi ƙofa yana yi wa Ammi sallama. Ni ko na bi shi da kallo har ya fice. Sannan Ammi ta kalle ni tana dariya. Ina kika san Kamal? Ranar ne da na fita gate shine ya kira ni na ce masa a nan nake. Sai kuma da muka fita da Anti Rukayya shine ya ce na raka shi mu yi siyayya. Ok, shine ya kawo miki naki? To, lalle yarinyan nan, ashe ko zaki janyo rigimar Maryam. Saurayinta ne fa. Na waro ido, da gaske? Eh, yana zuwa gurinta can dai ba a rasa ba. Yau kuma ya dawo gurinki. O, maza akwai iya son mata. Ta faɗa tana dariya. Ni kuma na nufi inda na ɗauko turaren na ajiye, sannan na dawo na ɗauki ledar na fito daga ɓangaren na nufo garejin. Ban tsaya komai ba kawai na ajiye na dawo ɓangaren Mama Fulani don na ƙarasa aikina kamar yadda na saba. Ko da na shiga ita da 'ya'yanta suna dining suna karyawa. Fuskar Anti Maryam ta kumbura sosai, har gurin idanta guda ɗaya ya rufe ba ta iya gani da shi sosai. Wataƙila marinta Aliyu ya yi ta yi ko kuma wani abin ya buga mata a fuskar oho. Ni dai kallo ɗaya ne mata na ɗauke kaina na shiga ɗakunansu na gyara ko'ina. Na wanke ban ɗakunansu sannan na saka turaren awaba na fito na sako ƙasa. Zo ga abincinki ki ɗauka. Ya Musu ne faɗa yana aje min plate ɗin a gefen tebur. Sai da na ƙarasa kusa da shi sannan ya kalle ni. Ya jikinki? Na manta jiya ban sa miki auduga ba. Amma dai baya jini ko? Eh baya yi. Na amsa shi jikina na ta rawa domin na lura da yadda Mama Fulani take ta watsa Musin harara, shi kuma bai gani ba. Gaba ɗaya hankalinsa yana gurina. Da sauri na karɓi abincin na je na juye a plate ɗina na dawo na kawo masa. Sannan na dawo garejin na zauna ina cin abincin ina duba kayan da ke ledar. Kayan da ya siya min ne jiya, turare da audugar mata da man goge baki, sai kuma cakulet da wani biskit mai madara. Ina jin lokacin da motoci har biyu suka tsaya a harabar gidan. Ni dai ban leƙo ba domin ban damu da na san ko su waye suka zo ba. A cikin jakata na saka man goge bakin da sauran kayan, biskit ɗin kuma na aje shi a saman katifata da zummar idan na dawo na ci. Sai na ɗauki filet ɗin da kofin na nufi gadin dan na wanke. Ina cikin wankewa na ji ƙamshin turaren Aliyu, da sauri na waigo na gan shi a tsaye yana ta kallo na cikin wani yanayi da yake nuna yana cikin tsananin damuwa. Ni ma tsaye ne ina jiran abin da zai ce min, amma sai bai ce min komai ba. Ganin haka yasa na juya na ci gaba da wanke plate ɗin. Sai na ji motsinsa a baya na dab da ni. Na yi saurin miƙewa tsaye ina kallon shi. Ya buɗe baki kamar zai yi magana sai kuma ya kasa cewa komai. Na ɗauki plate ɗina zan wuce sai na ji ya kira sunana. Ata, na tsaya a tunanina wani abin zai ce ne masa. Sai kuma ya shiru bai ce min komai ba. Ya kawar da fuskarsa yana haɗiye yawo. Da alama wasu kalmomin yake haɗawa ko kuma wani abin yake so ya ce min. Matata Rahama ba ta da lafiya. Sai kuma ya shiru ya dawo da dubansa kaina. Ata, na san ban kyauta miki ba, amma sai yanzu ka sani? Saboda ƙodar matarka ta ƙone? So kake a sake cire ta mahaifiyata a saka mata ne? Ya girgiza min kai alamar a'a. So nake na baki haƙuri. Kana tunanin haƙuri zai canza zaluncin da kamun ne? Kana tunanin haƙuri zai sa Rahama ta tashi a take ne? Ko kuma kana tsoron kar matarka ta tafi ta barka, ka ɗanɗana zafin rashi kamar yadda na ɗanɗana rashin ɗan uwana saboda kai? Ko tsoron jinya kake kamar yadda ne ta mahaifiyata? Har ka fara tsorata da abin da zai samu matarka tun yanzu? Likitoci sun faɗa maka za ta rayu ko ba za ta rayu ba? Ai kana da kuɗi. Sai mu gani idan kuɗinka zai tare mata mutuwa, ko kuma za su sama mata lafiya a take. Ko da yake za ku iya neman wani talaka mara gata irina, ku cire masa tasa da ita ku saka mata ta rayu. Duk abin da nake faɗa bai ce min komai ba, wani abin mamaki ma sai ƙwalla da ta cika idonsa. Wani mutum ne ya shigo gadin ɗin wanda ba zai wuce sa'an Aliyu ba, ya ƙaraso kusa da inda muke tsaya yana ta kallo na. Ke ce Ata? Na kalle shi. Wani ya baka labari na ne? Sai ya kalli Aliyu ya sake kallo na. Sunana Nasir, ni abokin Aliyu ne, kuma Aliyu ya faɗa min komai a kanki.
Ata, mun san mun zalunce ki, amma me? Amma ba ku gane ba sai yanzu? Ya kasa jure abin da ya same shi ko? Ni na jure jinyar mahaifiyata da kuma kallon halin da take ciki har na tsawon wata ɗaya da wani abu a asibiti. Kullum ina zillimi da tunanin za ta mutu ko za ta rayu, ban sani ba. Yanzu haka na bar mahaifiyata a can gida na taho nan neman aiki don na sama mata kuɗin da zan mata magani. Wataƙila sanda zan koma mata mutu, ko kuma rashin lafiyar ya ƙara tsanani. Tun da na baro garin ban sake jin muryarta ba, sai dai idan na kwanta na ganta a mafarki, saboda abin da mutanen nan suka min. Har yau bata san cewa an cire mata ƙoda ba. Da wani ido zan kalle ta na faɗa mata? Suwa zan ce sun cire mata? Har yau mahaifiyata bata san gaskiyar ciwonta ba, bata san komai a kai ba. Kun jefa rayuwata a cikin damuwa da baƙin ciki, amma duk ku gane ba sai yanzu da Allah ya jarabci Rahama na ɗan wani lokaci, sai ka kasa jurewa? Me amfanin zuwa da kuka yanzu gurina? Na yafe muku? Ko na faɗa muku Rahama ba za ta mutu ba? Kun cutar da ni, wallahi babu wani daɗin baki da za ku mun yanzu. Za ku iya tilasta ni yin komai saboda ina talaka, amma ban da yafiya, ba zan taɓa yafewa ba. Na ƙarasa cikin kukan da na fara tun ɗazu, sannan na nufi hanyar gadin ɗin har bana iya gani sosai saboda hawayen da suke zubo min. Jiya kamar ta saka gatari ta sare ko ina na jikinsa. Duk abin da ta faɗa gaskiya ne, yana tsoron kan Rahama ta mutu, kuma yana jin kamar idan ta haƙura Rahama za ta tashi a take. Hankalinsa bai taɓa bashi kamar haka ba, risinawa ya a gurin kamar zai ɗauki wani abu sai ya dafe kansa ya limshe ido. Aliyu, kai ma ka san bai kamata ka same ta da wannan maganar yanzu ba. Nasir ya faɗa yana kallon abokin nasa cike da damuwar halin da abokin nasa ya shiga. Aliyu ya miƙe tsaye yana faɗin, na sani. Sannan ya nufi ƙofar fita yana wani irin taku wanda ke nuna yana jin nauyin jikinsa. Yana gaba, Nasir na binsa a baya har suka shiga ɓangaren Mama Fulani. Bai shiga da sallama ba, wanda abu ne da bai saba yi ba. Zai yi wahala ya shiga falo ba sallama. Duk kuwa da irin ɗaure fuskar da yake, ko da ƙannansa ne a ciki baya hana shi yin sallama, balle kuma ya san da manya. A falon ya zauna a saman kujera yana ta kallon Maryam da Rukayya da Bebi waɗanda suke kallon wasu laces. Sai kallon su yake ɗaya bayan ɗaya kamar mai tunani. Mama Fulani ce ta sako daga sama cikin yanayi na damuwa tana kallon Aliyu. Wani abun ne? Ba komai. Aliyu ya amsa yana sauƙi ajiyar zuciya. Nasir kuma ya shiga miƙa mata gaisuwa, tana amsa tana kallon Bebi. Bebi, haɗo wa yayanki ti mai kauri. A'a mama, ba zan iya shan komai ba yanzu. Haba Aliyu, a yi rayuwa a haka? Kullum idan yarinyar nan tana ciwo sai ka ɗauki damuwa ka saka wa ranka. Ni fa gudun irin wannan ne yasa tun farko ban so ka aure ta ba. Mace idan ba lafiyayya bace ba kowa ke son aurenta ba. Ba kuma wai don kashe kuɗi ba, don na san kuɗi akwai su. Sai don zulumi da tunani kullum. Ko jiya baka tsaya ka saurara ba ne. Amma likitocin nan cewa suka yi ba wai ana nufin za ta mutu yanzu ba ne. Kawai dai ƙoda ce ta ƙone, kuma ana buƙatar a samo wata ƙoda a saka mata. Don Allah don Annabi ka kwantar da hankalinka. Aliyu, idan kana damuwa mu ma sai ka sa mu a damuwa. Za ta iya samun sauƙi, a dai ta bata kulawa, amma don Allah ka rage wannan damuwar. Zan rage mama, zan yi ƙoƙarin yin hakan insha Allah. Ya faɗa yana haɗiye yawun bakinsa. Halima ta ce min tana nan tafi, jirginsu zai taso da azahar. Bai ce wa Mama Fulani komai ba ya kalli Nasir. Ka wuce kawai, ka bar iyalinka da safen nan. Ina zan je hankalinka ba a kwance ba Aliyu. Aliyu ya kalle shi yana murmushi. Ba fa yaro ba ne ni Nasir, zan iya kula da kaina. Na saba da matsalar Rahama ba tun yau ba. Kawai dai abin ne ya zo min wani daban, jin wai ƙodarta ta ƙone. Amma yanzu hankalina yana jikina. Yana gama faɗin hakan ya miƙe tsaye ya nufi ƙofar fita. Nasir ma ya tashi ya rufa masa baya. A tare suka ƙaraso gurin mota, Nasir yana ta kallon yanayin Aliyu. Da gaskiya ɗan sauka ba kamar ɗazu ba da hankalinsa yake a tashe. Aliyu, ka mai da abin nan cikin ranka ko? Ya ɗaga kafaɗinsa. No, kawai dai ina tunanin halin da yarinyar nan ta shiga ne lokacin da ta ji cewa an cire wa mahaifiyarta ƙoda. Rahama matata ce kawai, amma ina jin tsoron in rasa ta. Ina kuma ga Ata da mahaifiyarta ce. Sannan ji abin da take faɗa mana yanzu. Wai mahaifiyarta ma har yanzu bata san gaskiya an cire mata ƙoda ba. Idan har ita za ta iya yi wa mahaifiyarta haka, ta iya haƙuri ta jure neman aiki don ta sama mahaifiyarta magani, to me yasa ni ba zan iya jurewa ba? Duk halin da zan shiga Nasir, yarinyar nan ta fi ni shigarsa. Sannan Allah zai bi mata haƙƙinta saboda mun cutar da ita. Shi yasa ai na ce ka mata bayani, kuma a iya zaman da ta yi a gidan nan ya kamata a ce ka fahimtar da ita. Eh, zan yi hakan amma ba yanzu ba. Abin da ya fi yanzu shine na nuna mata alkhairi na. Abin da ke gabana yanzu ne mata abin da zai sa ta farin ciki. So nake ta yadda da ni kamun na kai ga matakin neman yafiyarta da mahaifiyarta. Aliyu ya faɗa yana buɗe motarsa ya zauna. Har ga Allah abin da ya faɗa Nasir shine a zuciyarsa. Dan ji yake a ransa cewa Ata bata cancanci shiga mawuyacin hali makamancin wannan ba saboda shi. Ya jinjina ƙarfin halinta da ƙarfin zuciya irin nata.
Nasir ko banda kallon jin daɗi babu abin da yake ma Aliyu. Idan har abin da Aliyu yake faɗa gaskiya ne, zai fi kowa jin daɗi. Dan shi kanshi wannan hali na Aliyu na nuna jin kai da nuna halin ko in kula da wanda ba shi da alaka da shi yana damunsa. Ina da tabbacin idan kai hakan za ta yafe maka. Ko ma bata yafe min ba, ni dai zan yi ƙoƙarin na ga na kyautata mata. Yana faɗar hakan ya rufe motarsa ya mata ki, aka buɗe masa gida ya ɗauki hanyar asibiti. Ya ji daɗin yadda ya samu Rahama tana zaune, mominta na bata abincin da suka zo da shi tun daga Sokoto. Da alama jirgin asuba suka biyo, shi yasa suka samu zuwa da sassafen nan. Mahaifiyarta da ƙannenta guda biyu da kuma mahaifinta su ma suna ta murna ganin kamar jikin nata da sauƙi. Cikin ladabi Aliyu ya ƙarasa ya gaishe da su, ƙannenta kuma suka gaishe da shi, suna masa ya mai jiki. Kusa da ita ya zauna yana murmushi. Jiki da sauƙi, alhamdulillah. Ya kai hannunsa ya taɓa jikin nata sai ya ji shi da ɗan sanyi. Kina jin wani abu na miki ciwo ne? Ba na jin komai a yanzu, amma dai a lokacin da ya fara gefen cikina ne yake ta min ciwo, sai jikina gaba ɗaya ma ya ɗauka. Ina riƙe da waya ina ta so na kira ka sai wayar ta faɗi. Shine na kasa ɗaukowa, ina ƙoƙarin na ɗauka sai na faɗa a ƙasa. Ta faɗa tana kallon Aliyu. Har ya buɗe baki zai yi magana sai mahaifiyarta ta ce, gaskiya dama ai bai kamata a ce ana barin ki ke kaɗai ba. Kina da irin wannan matsala ai kamata ya aje wata ta dinga kula da ke. Kallonta kawai Aliyu ya ɗauke kai. San baya jin daɗin yadda suke raina kulawar da yake wa matarsa. Gaba ɗaya ba sa appreciating ɗinsa. Wani lokacin har nuna masa suke yadda zai yi rayuwa da ita. Ko kuma su tilasta masa ya mata wani abun wanda hakan baya masa daɗi. Me likitoci suka ce? Mahaifinta ya tambaya. Cewa suka yi ta ci yaji da yawa ne shi yasa. Aliyu ya faɗa sai Rahama ta kalle shi. Ba fa na wani cin yaji sosai. Wataƙila ba yanzu kika ci ba. Ta yi shiru tana ƙoƙarin tuna lokacin da ta ci yaji domin ita ba ma'abociyar cin yaji ba ce. To ka gani? Irin wannan ai kamata ya ce an kula da ita, an tsare kuma an kiyaye. Mahaifiyarta ta faɗa, sai Aliyu ya kalle ta. Rahama fa ba yarinya ba ce. Waɗannan duk ƙannenta ne. Kamar ita za a tsaya ana cewa yi wannan bari wannan? Ya kamata dai ta kiyaye da kanta. Shiru ta ba dan ba ta da abin faɗa ba, sai dan yanayin fuskar mahaifin Rahama da ta gani ya canza, kuma ba ta so ta cece kuce da siriki. Aliyu bai bari Rahama ta san gaskiyar ciwon ta ba gudun kar ta tashi hankalinta. Sai dai ya keɓe da mahaifanta ya faɗa musu gaskiya, kuma ya buƙaci kar su faɗa wa Rahama. Yanzu ka ba mu lambar likitan nan, sai mu sake bincika sa mu ji idan akwai wata ƙodar. Idan kuma babu sai mu sa ya nemo mana. Mahaifin Rahama ya faɗa cike da damuwa. Wancan karan ma ƙodar da aka dasa mata wacce aka cire ƙodar ba da saninta aka cire ba. Likitan ya yi hakan ne saboda ya ga kuɗi. To ai mu wannan ba damuwar mu ba ne. Biyan buƙata ake so. Kuma wa ya sani yarinyar nan ko ƙarya ta masa? Ai Rahaman ta faɗa mana komai. Ni ban ga amfanin ɓoyewa Rahama gaskiyar maganan nan ba. Mahaifiyar Rahama ce take wannan magana tana kallon Aliyu. Domin ita ganin take kamar Aliyu bai tashi hankalinsa sosai akan ‘yarta ba. Ganin take zai iya auren wata, kuma ko da ‘yarta mutuwa ta ba zai shiga wata damuwa ba, ita ce dai za ta damu. Idan kuna ra'ayin faɗa mata gaskiya za ku iya faɗa mata. Yana da kyau ta san matsalar ta ai. Amma zancen a nemo Dr. Asim a yanzu babu shi. Yana kaiwa na ya fice daga gurin rai a ɓace. Ata. Ina barin gadin ɗin na dawo garejin na kwanta a saman katifata na fashe da kuka mai ƙarfi, sai dai ba mai sauti ba. Lallai idan kana talaka baka da wani gata kuma baka da wani ƙarfin iko. Komai damuwarka da baƙin cikin da ke damunka sai dai ka haɗiye ka cinye abinka. A halin da nake a yanzu ban san halin da mahaifiyata take ciki ba, amma shi an faɗa masa matsalar matar shi hankalin shi ya tashi. Ni ko mahaifiyata na kusa rasawa kuma duk saboda zaluncin su. Kukana ne yadda na ji zan iya, babu mai tambaya ta dalilin kukan na balle dalilin damuwata. Ina zaune a garejin har aka kira sallah azahar. Kamar yadda na saba gadin ɗin na nufa ne alaula na dawo garejin na sallah. Ina sallamewa na ji ana kira na da muryar Riƙayya. Da sauri na cire hijab ɗin na fito. Sai na hango ta a gurin motoci tana fito da wasu kaya daga ciki. Da kuzari na na ƙarasa gurin Anti Maryam wadda ke tsaye a jikin mota tana ƙoƙarin fitowa da wani akwati daga gaba. Da alama baƙi ne suka zo gidan. Sai dai motar da ake ciro kayan daga ciki ta gidan ce ba baƙuwa ba. Shiga da kayan nan ciki. Da sauri na ɗauki akwatin da bana iya ɗaukarsa gaba ɗaya, da kyar nake iya riƙe shi. Kallon Anti Maryam ne sai ta watsa min harara. Idan kika sake kallo na sai na ci ubanki. Da sauri na kawar da kaina ina jin lokacin da Rukayya ta ja tsaki tana faɗin, wai baya Aliyu ya ce karki sake mata magana ba ne? Ke wallahi ma baki da zuciya. Wallahi ko gobe ta min rashin kunya sai na ci ubanta. Shine amsar da Maryam ta ba Rukayya cikin jin haushi na. Ni dai ne gaba abina ina ɗaukar akwatin da bana iya ɗaukarsa gaba ɗaya domin rabinsa duk yana ƙasa. Da kyar na hau ƙofar shiga falon, sai na kai ɗaya hannuna na tura ƙofar sai na ji na buge mutum. A take hankalina ya tashi, domin na san duk wanda na ji ma ciwo a yanzu sai an hukunta ni. Na ɗauke labulen da sauri jin yadda Mama Fulani ta kira ni da mahaukaciya mara ido. Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba da gangan ne ba, ban san kina gurin ba. Ya za a yi dama ki sani idon ki yana sama, mahaukaciyar banza?
Komai ke ba kya yin sa da hankali. Mama Fulani ta faɗa tana nufo inda nake. Na san ba zai wuce duka na za ta yi ko ta mare ni ba. Sai matar da na ji ma ciwo ta kalle ni tana murmushi kamar ba ciwo na ji mata ba. Bata gani ba ne, aikin san ba za ta buge ni da gangan ba. Ta faɗa tana murza gaban goshinta. A'a, ai haka suke, tsabar wulaƙanci ne da baƙar hasada da take cin su. Mama Fulani ta faɗa tana kai hannu za ta mare ni, sai matar ta yi saurin riƙe mata hannu. Haba dai Fulani, wannan zafin ran naki har ina? Dan Allah karki da keta, kuskure ne. Ni kuma na matsa baya ina hawaye, sai matar ta kalle ni. Kin gani ko? Wallahi har kin sa ta kuka, gaba ɗaya kin firgita ta. Wannan yarinya da kike gani munafuka ce. Haka shekaran jiya ta haɗa Aliyu da Maryam ya mata jina-jina. Har yanzu fuskarta bata daina kumburi ba. Matar da bata ce komai ba, banda dariya babu abin da take yi. Abokan hira, yau dai maman Aliyu ta gaskiya ta haɗu da Ata. Ko me zai faru? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.